Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Kwana 2 za ku ga bana yi muku darasi, yanayin ayyuka ne suka yi yawa. Mutane da dama suna ta min tambayoyi kan cewa me yasa bana fitowa a bidiyo, lafiya kuwa? To lafiya ƙalau, alhamdulillah. Aiki ne bai bamu dama, sannan kuma Allah ma bai bamu damar yin bidiyon ba saboda yanayin aiki da ya mana yawa. So darasin yau, abin da zan koyar da ku, sannan kuma zan nuna muku yadda ake gyara matsalar shine, so da dama cajin wayoyinmu yana karewa idan yanayin zafi ya shigo. Zaka ga wayoyinka cajin, yadda wayoyinmu suke riƙe caji a yanayin zafi, zaka ga da bambanci a baya. To menene ke sa wayoyin suke wannan abu? To darasin na yau zan nuna muku. Zaka ga misali garuruwa kamar irin su Najeriya a yanzu da muke yanayin zafi, su Nijar da ana yin zafi haka. To amma me zaka ga kana amfani da wayar ka lafiya ƙalau, amma da zafi ya zo sai ka ga wayar ka ko yini ba ta yi, caji yana karewa. Menene yake sa wannan abu? To darasin yau insha Allah, kafin mu ƙara wannan bidiyo, zan nuna muku yadda ake gyara wannan matsalolin. Ko da a ce yanayin shan cajin bai ragu kamar yadda kake yi a baya ba, misali ya zama da kan cewa wayarka tana riƙe caji a baya kamar lokacin sanyi ko kuma kafin zafi ya zo, zaka ga kan cewa dai ka samu ci gaba kamar da kaso 70 ko kuma misali a ce kaso 80, sabanin idan baka kalli wannan bidiyon ba. Idan baka kalli bidiyon nan ba, misali idan baka sani ba, zaka ga wayar ka bata riƙe caji, kana ta fama, sai dai ka ta kai caji, kana ta kai caji. To amma me idan ka kalli wannan bidiyon, insha Allah zai taimaka maka wajen ka ga wayar ka ta dawo da yanda take riƙe caji, ko da bata, kamar yadda na faɗa, ko da baka samu riƙe cajin 100% ba, za ka samu 70 ko 80. Mu shiga nan nuna muku yanda ake gyara wannan abun. Sannan kuma idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, ina roƙo alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wannan matsalar, abin da ya sa wayoyinmu da zafi suke ɗaukar zafi, kuma za ka ga cajin yana saurin ƙarewa da wuri, ba komai ba ne illa bambancin weather, misali ma'ana canjin yanayi na zafi da na sanyi. Idan wayoyinmu suna yin aiki da sanyi kuma muna yin wayannan abubuwan, za ka ga sanyin da gari yake da shi yake sawa wayoyin suke amfani da temperature, ma'ana yanayin gari, sai ka ga wayoyin ba sa ɗaukar zafi. Ko da za su ɗauki zafi, ba za ka dinka ganewa sun ɗauka sosai ba mai saboda mai sanyin garin yana sawa zafin ka ga bai yi wa waya wani matsala ba, ko kuma batir ɗin bai samu matsala ba. Menene yake sawa idan wayoyinka suna ɗaukar zafi da zafi kamar irin yanzu, kuma za ka ga cajin ka yana ƙaruwa? Idan kana so har cajin ka ya yawa, ya zauna lafiya ƙalau, sannan kuma kana so ya zama na kan cewa ko da a ce kamar yadda na faɗa baka samu maslahar ka samu abin ya gyaru 100% ba, to zai taimaka maka cajin ka ya dinka yi kamar kaso 70% kamar yadda kake yi kafin lokacin zafi. To yanzu idan kuka duba, idan a ce yanzu waya ta haka lokacin zafi tana ɗaukar zafi, kuma caji na baya riƙe min caji, me ya kamata na yi? Hanyoyi biyu zan nuna muku. Sai ka zo ka danna akan nan gurin haka. Idan ka danna akan nan gurin, zaka ga duka abubuwan da application da suka kai processing, ma'ana wayannan application da ka bubbuɗe wayanda baka rarrafe ba. To idan ka tabbatar ka buɗe da yawa kamar yadda na buɗe haka, kun gansu da yawa, sai ka zo mai sai ka kulle kowanne daga ciki. Bari in ƙara koma haka, sai ka danna haka, kowanne sai ka rufe shi. Kowanne sai ka zo sai ka rufe shi. Idan ka rufe, za ka ga kan cewa wayar taka, saboda mai wayannan su application ɗin suna running a background ne, ko wayar ka ba a kunne take ba, suna background suna aiki, ka bubuɗe su. To amma idan ka rurrufe, za ka ga wayar ka ta rage zafi. Yanzu idan ka ɗauki wayar ka da safe, idan ka buɗe ta, saɓanin baka yi komai ba, misali baka yi komai a wayar ka ba, za ka ga kan cewa wayar taka ba ta ɗaukan zafi. Amma da ka fara abubuwa sai ka ga tana ɗaukar zafi. To wayannan abubuwan sai ka zo sai ka rurrufe wayannan applications ɗin da ka buɗe na background kamar yadda na rufe haka kenan. Idan kai wannan, kaga abu na farko kenan. To idan still ka ji wayarka ba ta ɗaukar zafi, to kar ka dinka kunna data har sai za ka yi amfani da wayarka. Misali sai ka jawo nan gurin sama, daga sama kawai mai sai ka zo sai ka kashe datar ka. Sai ka zo sai ka kashe data. Idan za ka yi amfani da wayar, sai ka zo sai ka kunna. Amma in dai za ka bar datar a kunne, sannan wayar tana yin abubuwan da ya kamata, kuma data a kunne, ga zafi ga waye, to za ka ga wayar ka cajin ka yana saurin ɗaukewa, kuma za ka ga kafin ka ce mai ma wayar ta ɗau zafi, komai ya ƙare, kuma wayar za ta zo ta mutu. To irin wannan hanyoyin guda biyu su za ka yi amfani da su wajen ka rage wayar ka ta daina ɗaukar zafi kuma cajin ka ya daina ƙarewa. Kawai ka kashe data haka kamar yadda na kashe, sannan kuma sai ka rufe background, wannan abubuwan da ka bubuɗe a background, kun ga na rufe su. To idan kai haka, zai zama kan cewa wayar ka ta daina wannan ɗaukar zafin.
To jama'a, da fatan kun jira damun da na sanar da ku. Wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni.
Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tasha ta, ina roƙo alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.